Shugaban ƙasar Benin kenan Patrice Talon a yayin da yake jawabi bisa tafiyar ƙasa, abinda dai ya zama musu sabo kowane ƙarshen shekara. Shugaban ƙasar yakan yi jawabi na bayyana irin ayyukan da suka gudana a cikin ƙasar. Kana kuma yana gabatar da wannan jawabin ne a majalisar dokokin ƙasar a gaban 'yan majalisar dokokin da kuma mambobin gwamnati. Shugaban ƙasar ta Benin Patrice Talon ya taɓo batun tafiyar siyasar duniya da a baya bayan nan da ya ce matsaloli suna nan suna ta faruwa a cikin sauran ƙasashe, sai dai ƙasar mu ta tsallake rijiya da baibaye saboda mun ɗauki matakan da ya kamata na kawo tsaro da kwanciyar hankali da kuma tare da demokaradiyya a cikin ƙasar tamu ta hanyar jagoranci na gari. Shugaban ƙasar na Benin ya ƙara cewa amma da duk da haka wannan abin ba zai sa ba mu kwanta saboda matsalar tsaro sai karuwa yake a cikin wasu ƙasashe makwabta. Shugaba Patrice Talon ya bayyana cewa suna fatan ganin cewa sun samu sasantawa da kuma ci gaba da hulɗa tsakaninsu da kuma sauran ƙasashe da suka kasance cikin juyin mulki domin lalubo hanyoyin dawo da demokaradiyya a cikin ƙasashen. Ya ce dai saboda ɗaukar mulki ta ƙarfin bindiga abu ne da kowane cikakken ɗan demokaradiyya zai yi tir da Allah wadai da shi. Kuma mun ji haka saboda muna nuna rashin jin daɗin mu musamman ma na ƙaƙaba takunkumai da ƙungiyoyi tare da wasu ƙasashe suka yi ga ƙasashen da suka yi juyin mulki, saboda muna fatan ganin cewa an cire musu wannan takunkuman domin abin ya shafi talakawan ƙasar ta Benin da ke kuka dare da rana saboda tsadar rayuwa. Don haka ina miƙa saƙona zuwa ga magabatan makwabciya ƙasar Nijar na cewa akwai sauran lokaci na sasantawa domin bayyana aniyarsu da jiran da suke ga ƙasashen duniya saboda kawo ƙarshen waɗannan irin matsaloli da suka zama ruwan dare gama duniya, musamman ma abin da shafi matsalar tsaro da kuma tsadar rayuwa a cikin ƙasashen duniya gaba ɗaya.